Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sallah. Yau muna washe garin sallah, wato 1 ga sallah. A cikin jerin shirye-shiryenmu na musamman kan al'adun masarautar Kano, yau za mu duba wani muhimmin ɓangare na bukukuwan sallah da ake gudanarwa a wannan gari mai tarihi na Kano. Wannan hawa da ake jira da kwaɗayin gani kowace shekara shine hawan daushe. Hawan daushe, wanda wasu ke kira da hawan babban ɗaki, hawan al'ada ne da ake gudanarwa a ranar 1 ga sallah, wato washegarin babbar sallah ko ƙaramar sallah. Wannan hawa yana ɗaya daga cikin hanyoyin da masarautar Kano ke nuna girmamawa ga iyaye, musamman uwa. A ranar hawan daushe, sarkin Kano kan fita ne da rana ko kuma yamma domin zuwa ya gaida mahaifiyarsa, wadda ake wa laƙabi da mai babban ɗaki. Asalin wannan al'ada na hawan daushe ya samo sunansa ne daga wani bawan sarki a da wanda ake kira Daushe. Tarihi ya nuna cewa a wani lokaci ana cikin bukukuwan sallah a Kano aka gudanar da hawan idi, amma wannan bawan sarki mai suna Daushe ya kamu da rashin lafiya, bai samu damar fita tare da jama'a ba. Bayan an kammala hawa, sai sarkin Kano ya shirya wata tawaga ta musamman wacce ta ƙunshi manyan fadawa da dogarai akan dawakai. Sarki kuma ya jagoranci tafiyar ya nufi gidan Daushe domin duba lafiyarsa da kuma yi masa gaisuwar sallah. Wannan al'amari ya yi matuƙar faranta wa Daushe rai, ya ga girmamawar da yabo daga sarki wanda da ya ɗaga darajarsa a idon duniya. Daga wannan rana ne sarkin Kano ya mayar da hakan al'ada, inda a kowace shekara bayan sallah zai fita zuwa gidan mahaifiyarsa da yamma domin ya yi mata barka da sallah. Saboda haka ne ake kiran wannan hawa da hawan daushe, don tunawa da wannan bawa mai albarka. Wasu kuma na kiransa da hawan babban ɗaki saboda ana yi ne domin girmama babban ɗaki, mahaifiyar sarkin Kano a wannan zamani da muke ciki. A ranar hawan daushe da misalin ƙarfe 4 na yamma, sarkin Kano zai fito daga fadarsa ta Ƙofar Ƙwaro, ya hau dokinsa cikin kwarjini da martaba, zai bi ta titin Mandawari zuwa Kwanar Ɗiso, daga nan ya zarce ta unguwar Galadanci zuwa Cediyar Barde har ya iso Ƙofar Kudu, inda manyan mutane ke jiransa. A cikin wannan tafiya tasa, sarki ba shi kaɗai ba ne, zai kasance cikin rukunin dogaransa, fadawansa, hakimai da kuma 'yan silke da 'yan bindiga da 'yan lifida da sauran masu rawani, kowa cikin rukuninsa cikin tsari da kyan gani. Wannan gangami na nuna ƙarfin masarauta da kuma haɗe kai da al'ummar gari. A Ƙofar Kudu, sarkin Kano zai tsaya domin karɓar gaisuwar jafi daga hakimai da sauran rukunin masarauta. Wannan gaisuwa ta jafi wata girmamawa ce ta musamman da hakimai ke yi wa sarki. Suna ficewa cikin sahu-sahu, kowanne da marakansa da kuma masartansa, suna miƙa gaisuwar barka da sallah da biyayya ga sarki. Daga nan sai sarki ya shigo cikin filin Ƙofar Kudu, inda gwamna da sauran manyan baƙi daga ciki da wajen Najeriya, ciki har da 'yan yawon buɗe ido daga ƙasashen waje, musamman ƙasashen Turawa, inda suke jiran shigowar sarki domin yin gaisuwa da barka da sallah tare da kallon wannan al'ada ta hawan daushe. Wannan wuri na Ƙofar Kudu yana zama wurin haɗuwar manya, inda ake karɓan baƙuncin duka waɗanda ke da kishin al'adu na tarihin Hausawa, musamman na masarautar Kano. Bayan sarki ya gama karɓar gaisuwa da sake karɓar jafi daga hakimai da manya, sai ya sake tsayawa domin ya karɓi jafi na biyu daga sauran hakimai. Wannan karɓar jafi wata hanya ce ta tabbatar da goyon baya da haɗin kai daga masu mulki a masarautar. Da zarar an kammala wannan al'amari, sai sarki ya juya linzamin dokinsa ya nufi gida ta Ƙofar Kudu. Wannan alama ce da ke nuni da cewa an kammala hawan daushe na wannan shekara. Sai kuma washe gari da safe, inda za a ci gaba da bukukuwan hawan sallah a Kano, wato dai za a ci gaba ne da hawan Nasarawa, wanda shi ma na da nasa tarihin da daraja, kuma akan gudanar da shi ne ranar 3 ga sallah da safe.